Kuma ko Rarara ya yi waƙar challenge ko bai yi sa challenge ba, ba zai hana abin da ake faruwa ba. Domin last card ɗinmu 'yan arewa shine Muhammadu Buhari. Mun zaɓi Janar Muhammadu Buhari, amma sai da ya shekara 8 ya gama ba a magance matsalar tsaro a Najeriya ba. So don haka rashin challenge na Rarara ko yin challenge na Rarara ba zai kau da matsalar tsaro a Najeriya ba har sai matasa mun zo mun haɗa kanmu.
Suna
A gurguje, yau ina tafa ne da wani issue da ya taso musamman a kafar da muka fi kwarewa a kai, wato kafa ta TikTok, dangane da wani bawan Allah wanda aka fi sani da Abdullahi Dauda Kahutu Rarara, yadda 'yan uwana 'yan gwagwarmaya suka sako shi a gaba, wanda mu muke ganin hakan ba shine fa'ida ko kuma shine mafita ba. Hasali ma wayannan matasan da ake ganin ko suke ganin su ne 'yan gwagwarmaya ko kuma su ne wayanda suka taso suke ƙoƙarin kawo ci gaba arewa, hasali ma su ne matsalan arewa. Domin idan ban manta ba, an yi zaɓe na gwamnoni a baya, an yi zaɓen shugaban ƙasa. Idan ka je ka duba waɗanda matasan nan suka zaɓa, za ga suwaye matasan nan suka zaɓa, wanda mutane da yawa masana siyasa da sauransu sun fito sun ja hankalinmu akan cewar menene makomar wannan arewa, ko kuma suwaye ake ganin ko ake kyautata zaton za su kawo arewan nan ko kuma ƙasar nan ci gaba, su ne matasa. Amma waɗannan matasan da suke ikirarin ko kuma kafa ko kuma ƙoƙarin kare arewan, su ne dai wanda idan zaɓe ya taso wa'yancan mutanen za su jawo su jikinsu, a ba su kuɗi, a raba musu motoci, su zo su zaɓi wayannan dattijan, wanda ba wai raina su muka yi ba, amma muna ganin cewar ƙarfi ko kuma tunaninsu ba za a kwatanta shi da na matasa ba, kamar yadda a baya shekarunsu lokacin da suna shekarun ganiyar tashi su suka kawo ƙasar ci gaba a wancan lokaci. To a yanzu abin da ya sa na shigo wannan fili, ina so in yi magana ne akan yadda wa'annan 'yan gwagwarmaya ko kuma 'yan uwana 'yan gwagwarmaya suka sako Dauda Kahutu Rarara a gaba, kasancewar ya fitar da wata waƙa ta kidaya. Mu sani cewar a duk lokacin da kake cikin wani yanayi ko kuma kake cikin wani uzuri naka, ba shi yake hana wani ya je uzurinsa ba. A duk lokacin da kake cikin wata, ka taso da wani program naka, ƙoƙari za ka yi ka yaɗa wannan program ɗin naka, kowa ya fahimta ya biyo ka. Ba ƙoƙari za ka yi ka ce lallai sai kowa ya katse uzurin da yake gabansa ya zo ya bi naka a wannan lokacin da tukunna kake tunanin wai duk wanda bai bi wannan tsarin naka a daidai wannan lokacin da kake ƙoƙarin yaɗa manufarka, to wannan baya tare da kai ba.
Baka ganin su yaƙi suke yi da challenge da ake yawan sawa a kafar ta TikTok, ba wai cewa shi Daudan kai tsaye suke ƙalubalanta ba?
To ai malam, mu muna ganin a wata ɓangaren irin kawo wannan challenge ɗin shi yake ɗauke hankalin ma matasan mu daga faɗawa aikata wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Duka waɗanda suke wannan harkokin ta'addancin, idan sai ka je ka duba, zaka ga yara ne matasa ake sa suke wannan ta'addancin, wanda babu wani abu a cikin wannan jejin ko a wannan yankin da zai ɗauke hankalinsu daga aikata irin wannan ta'addancin. Har gwanda mu muna da tsarin ma da irin wayannan tsararrukan. Dauda Kahutu Rarara ai a cikin harkar ci gaban arewa ya taka rawar gani, domin shi ne ya taɓa ɗaukar mota ya ba wa ɗan da bai taɓa tunanin zai riƙe mukullin mota ba ma.
A su ai suna ganin kamar cewa wannan yana kawo kamar lalaci ke kawowa ga matasa, ba wai ƙarfafa musu gwiwa ba.
Malam, a hanyar arziki babu wani dalili, Allah bai ce ga ta dalilin da zan maka arziki ba. Ko sai ka zama babba ko sai ka zama ƙarami ko kuma zan maka ta mota ko zan maka shi, hanyar arziki yawa gare ta. Daga lokacin da lokacin arzikin ka yi, Allah zai iya turo sanadin arzikin ka ko kana cikin ɗaki. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wayannan masu abin idan ka duba zaka ga mu a arewa ne muke wannan abin. Duk lokacin da wani al'amari ya taso, maimakon mu tsaya mu haɗa ƙarfi mu yadda da shugabanci, babban matsalolin da suke cutar mu arewa shine rashin yadda da shugabanci. Mun jagoranci ƙungiyoyi na matasa daban-daban, amma duk abin da yake kawo na ƙasar ga wannan ba a yadda da shugabanci ba. Duk lokacin da aka naɗa ka shugaba, to sai magoya bayan ka su fara ganin ai an maka hanyar da zaka zama wani, sai a wargaza wannan tsarin. Wannan shine babban abin da ya kamata matasan mu yan gwagwarmaya su taso sa a gaba. Challenge ya saka challenge, wanda ya ga zai iya ya je yayi, wanda ba zai yi ba ya bari. Amma kar mu manta fa, dukkanin su wanda suke yaƙi da challenge ɗin da Rarara ya sa, Rarara ma'aikaci ne na gwamnati ɓangaren yaɗa manufofin gwamnati, dukkanin wani tsari da gwamnati ta zo da shi. Dukkan su ba wanda yake barin ofis ɗinsa ko ya bar sana'arsa saboda ana kidnapping a Najeriya. Kuma ko Rarara ya yi waƙar challenge ko bai yi sa challenge ba, ba zai hana abin da ake faruwa ba. Domin last card ɗinmu 'yan arewa shine Muhammadu Buhari. Mun zaɓi Janar Muhammadu Buhari, amma sai da ya shekara 8 ya gama ba a magance matsalar tsaro a Najeriya ba. So don haka rashin challenge na Rarara ko yin challenge na Rarara ba zai kau da matsalar tsaro a Najeriya ba har sai matasa mun zo mun haɗa kanmu.
Suna ganin shi ma matashi ne, bai fito ya goyi bayan wancan abin ba, ya ɓullo da nasa da salon da zai ɗauke wa mutane hankali, shi yasa suke.
To ai hanyoyi irin wannan suna da yawa. Ai Rarara ya yi waƙoƙi da yawa akan yadda gwamnati, jan hankalin gwamnati ya yi. Kuma a matsayin su na waɗanda suke kusa da gwamnatin nan, ba komai ba ne sai ka fito ka yaɗa shi ta fuska, musamman abubuwa da suka danganci harkar tsaro. Ba komai ne sai ka fito ka yi shi a social media ko ka yaɗa shi ba.
Dole abu ne da in kana da damar da zaka ga shugaban kasa, zaka iya gaya mishi kai da shi, ba lalle sai wani ya sani ba. Wannan kuma abu ne da dama al'umma ake so su karɓi tsarin su waye su, don haka dole sai an zo an yi shi a cikin al'umma sun sani. Amma ina ganin wannan challenge da mutanen mu ko kuma magoya abin nan yan gwagwarmaya yan uwana suka ɗauko suka sa shi suka mai da shi topic, ina ganin ba shine abin da ya kamata mu sa a gaba ba.